Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda haka ya ci gaba da takawa da ita kamar bai ɗauki komai ba. Ganin falon nasa babu kowa sai ya yi zaton Ferin ta tafi ɗakin mama. Don haka kai tsaye ya wuce can cikin ɗakinsa. Hannunsa ɗauke da Farin da take ta faman tura baki har da wata ‘'yar ƙwalla da ban san ko ta mece ce ba. Turus ya yi ganin mutum kwance saman gadon shi. Fuskar shi ya kuma haɗewa cike da wani irin fushi ya daka mata tsawa, wanda ta sa ta wuntsulowa babu shiri. Jikinta har rawa yake saboda tsawar barista ba ƙaramin girgiza zuciya ce da ita ba. Da ta yi niyyar fita to amma ganin shi ɗauke da Farin sai ta ji zuciyarta ta wani irin tunzura. Don haka cikin fushi ta ja ta tsaya ba tare da ta bar ɗakin ba. Kwantar da Farin ya da tun da ya yi tsawar nan ta rintse idanunta ba ta buɗe su ba. Sai da ta ji ya kwantar da ita kana ta shiga buɗewa a hankali. Idanunta ba su sauka a kan kowa ba sai kan Ferin da ta cika ta batse har wani girgizar tashin hankali take yi. Kawai sai Farin ta saki wani irin kuka wanda ke fitowa tun daga ƙarƙashin zuciya, kana ji dama ka san kukan yana cinta. Damar yi ne kawai bata samu ba kuma sai ya zo a kan gaɓar da ya zama shi ne dalilin assasuwarsa. Rufe idanunsa ya yi yana jin wani irin yanayi na damuwa na ƙaruwa a gangar jiki da zuciyar shi. Zama ya kusa da ita sai kuma ya kai hannu kamar mai tsoron taɓa ta, ya janyo ta jikin shi. Shafa bayanta ya shiga yi, a hankali ya kai bakinsa saitin kunnenta ya shiga hura mata iskar bakin shi. Ajiyar zuciya ta fara saki a jejjere, kukan yana yin ƙasa har kuma daga ƙarshe ya yi nasarar tsaida kukan nata gaba ɗaya. Samun kanta ta yi da kuma shigewa cikin jikin shi kamar wanda za su yi numfashi tare. Shi ma ɗin rungume ta ya kuma yi sosai. Ƙara Ferin ta saka tare da yowa kan Farin da ke manne a jikin shi. Sai dai bata san sanda ta ja wani wawan birki ba, saboda wani azababben kallo da ya wurga mata mai cike da gargaɗi da wata irin fusata da ba a cika ganin ta a saman fuskar shi ba. Nuna mata ƙofa ya yi, ai ko babu shiri ta fita tana sakin kukan baƙin ciki da zafin kishi da kuma tsana mai tsanani da tarin alwashi da fansa mai muni a kan Farin ɗin. Ɗakin mama ta wuce kai tsaye da kukanta mara daɗin sauti. Dubanta mama take yi cikin mamaki kafin ta buɗe baki ta ce, "Ke, lafiyarki kuwa? Wane irin abu ne zai sa ki irin wannan kuka na tashin hankali haka?" Bata ba wa maman amsar ko ɗaya daga cikin tambayoyinta ba har sai da ta yi kukanta mai isarta. Kana ta goge hawayenta, idanunta cike da ɓacin rai da wannan tsanar mai zafi ta ce, "Mama, wace ce wannan yarinyar? Me kuma gaskiyar dangantakarta da Benja? Kuma meye asalinta, daga ina ta zo? Me ya faru?" Cewar mama. Cikin fusata Ferin ta ce, "Ki bani amsata kafin ki fara min wasu shirmen tambayoyinki." Kamar wanda ke jin tsoronta, a hankali ta warware mata iya abin da ta sani a kan Farin. Ta ɗora da cewa, ba ta da hankali yarinyar, kawai dai yanzun ne nake ganin kamar ta fara samuwa. Mama, meye burinki a kanta? Murmushi mama ta yi tana jin mikinta da fusatarta na kuma tasowa ta ce, Babban buri ne kuma mai muni, don har ma na fara aiwatar da shi. Labari ta bata na yadda suke son kashe Farin amma kuma duk tarkon da suka ɗana mata sai ta tsallake shi. Murmushi Ferin ta yi kana ta ce, "Mama, ki bar min komai a hannuna, tunda ku ta gagare ku, ni ba za ta gagare ni ba. Kuma wallahi ba za ta tsira daga tarkona ba. Zan iya ƙona har danginta ba ma ita ba, tunda ta shiga cikin lissafina kuma take son hana ni samun farin cikin rayuwata." Ta ƙarasa maganar cike da wani irin zafin zuciya da tasowar baƙin ciki mai tsanani. Kama hannunta mama ta yi kana ta ce,
Da kin gama yi min komai a rayuwata. Tabbas idan jikokina suka kuɓuta daga tarkon shiga addinin Musulunci, ni kuma na yi miki alƙawarin ba ki da wani miji sai Benja domin da ke kaɗai ya dace.
Kullum damuwa ta ƙaruwa take yi saboda yadda kusancinsu ke daɗa ƙaruwa. Ga wata irin shaƙuwa da na lura ta fara shiga tsakaninsu. Ba ga yaran ba, ba ga uwarsu ba. Don ita ma na ga kamar yarinyar ta fara shiga ranta. Shi yasa nake tunanin anya ko ba irin asirinsu ta yi musu ba. Ko me ta yi musu mama? Za mu yi maganinta, ki bani kwana 2 kawai. Saboda ba kashe ta za mu yi kai tsaye ba. Ina so na fara gano shin meye rauninta. Ta wannan hanyar za mu samu dama a kanta. Ba wai ta hanyar sa guba ba. Za mu yi mata kisan da ba kowa ne zai fahimci kashe ta aka yi ba. Mama ta ce, ni ma zan taya ki wannan aikin. Ferin bata kuma cewa komai ba sai kwanciya da ta yi a gadon maman. Tana ci gaba da saƙa yadda za ta ƙuntata wa Farin. A hankali ya raɗa mata a kunnenta, me yake damunki? Kin ɗaga min hankali, kin hana zuciyata nutsuwa. Ya faɗa cike da wata irin kasala da mutsu-mutsun da take yi a jikin nashi. Ya saukar masa. Gyara mata kwanciya ya yi a saman gadon, kana shi ma ya haura tare da janyo ta ya mata bargo da faffaɗan ƙirjinsa. Duban da ya shiga yi ƙasa-ƙasa, ya san ba ta yi bacci ba, shi yasa yake son shammatar ta don ya ga idanunta. Sai dai kuma abin da bai sani ba, Farin na jin kallon da yake mata har cikin bargonta. Shi yasa ta kuma nacewa rufe idanun. Dalilin gano hakan da ya ne ya sa shi ma ya lumshe idanun nasa ya rage kaifinsa a kan Farin ɗin. Yana yin hakan kuwa ta buɗe idanun a hankali, sai karaf cikin nasa idanun. Ɗage mata gira ya yi kana ya ce, mene miki kike min bori haka? Kin ɗaga min hankali, meye damuwarki? Ji dai idanunta ya cika da ruwa. Rashin sanin takamaiman amsar da za ta bashi ya sa ta cewa, ni kam ina kewar su Dada har ma da su Adda Batul. Bai san ya aka yake jin fuskar shi da bakin shi na daɗa kusantar nata. Dr. Hisham kuwa dariya ya yi bayan ya gama dawowa daga shock ɗin da ya shiga na maganar Ummi. Ba komai ne ya sa ya shiga damuwa ba, illa yadda ya ga komai ta sa a gaba sai ta cimma shi. Duk da yadda ya santa, duk da yadda 'yan sanda suke zagaye da ita suna kula da duk wani motsinta, amma hakan bai sa ta kasa tuna mafita ba, kuma bai sa ta yi sanyi ba, sai ma himma da hakan ya ƙara mata. To shi kuwa in dai har yana tare da Hajiya Nadiya, ai yana ga babu abin da za ta bari ya same shi, tunda dole sai ta bar hanya ko ƙofar da za a gano sirrinta bare a kama su. Abu ɗaya ne yake tsunkulin zuciyar shi, duk idan ya tuna Farin ta samu lafiya sai ya ji duk hankalin shi ya tashi. Yana ji bai kamata su lura da kashe ta ba, tunda har yanzu sun kasa cimma manufarsu. Bai kamata su lura da kashe ta ba tunda har yanzu sun kasa cimma manufarsu a kanta. Gara tun wuri ya nemi mafita tun kan wankin hula ya kai su dare. Tunanin hakan da ya ne ya sa shi janyo wayar shi tare da lalubo lambar James. Bugu ɗaya zuwa biyu James ya ɗaga. Ba tare da jan lokaci ba Dr. Hisham ya ce, James, ina so ka kuma tabbatar min da maganar da ka faɗa min akan cewa Farin babu wata lalura da take damunta a yanzu. Ɗan ajiyar zuciya James ya yi kana ya ce, me ribar mu akan hakan? Da sauri Dr. Hisham ya ce, riba ce da kuma mafita, kai dai kawai ka bani tabbaci. Na san me zan yi. James ya ce, to ai ni yanzu ba zan iya baka tabbacin lafiyarta ba, tunda ban san yadda yanayin cutar tata take ba. Dr. Hisham ya ce, abin da yasa nake so ka tabbatar min saboda wani lokaci zaka ga tana abu irin na masu hankali. Dariya James ya yi tare da cewa, to ina dai haka ne kuwa? In dai haka ne kuwa yarinyar nan bata warke ba, saboda wani lokacin babu wanda yake gane kanta a gidan nan. Dariya Dr. Hisham ya cike da jin daɗin maganar James ya ce, ko da na ji, abin da matuƙar mamaki a ce yarinyar nan alluran nan sun sake ta da wuri haka. Duk da cewa James ba gane inda maganar dakta ta dosa ya yi ba, amma bai wani mai da hankali don ya sani ba. Sallama suka yi, daga nan dakta ya tura wa Ummi test, amma dai ya sanar da ita duk da hakan ba wai za su daina neman rayuwar Farin ɗin ba ne. Kwanciya yana ci gaba da saƙa burin shi na gaba, hankalin shi kwance. Dare na farin ciki a gurin wasu, wasu kuma ya zama daren damuwa da neman mafita a gare su. Sai mu ce Allah ya bawa mai rabo sa'a. Da sanyin safiya ta sulale ta bar ɗakin, sai yanzu take jin wani abu mai kama da kunya da kuma haushin kai. Ko me yasa take biye Take biye wa barista oho. Bayan kuma ta sani ya sani aurensu ba zaunannen aure ba ne. Amma dai yanzu za ta dinga ƙoƙarin yakicewa hakan, duk da cewa bata san meye manufar hakan ba. Shi ma ɗin fitar sassafe zai yi saboda ayyukan da suka sha kanshi a cikin kwanakin. Tsaf ya shirya shi cikin coat baƙa mai tsananin kyau. Kana ganin shi ka ga cikakken lauya mai ji da kyau. Takun shi kansa abun kallo da burgewa ne. Tun isowar shi falon hankalin Farin ya koma kan shi, yayin da Mama da Feri su kuma hankalinsu yake kanta, saboda yanzu sun saka wa duk wani motsinta idanu. Tuna wani abu da Ferin ta yi sa ta yi saurin tashi ta gyara wa barista Al'amin kujerar shi. Tana yi masa welcome da morning. Duka lokaci ɗaya su Nana ma gaida shi suka yi, amsawa ba tare da ya dubi ko ɗayansu ba. Bai zauna a kan kujerar da ta turo mishi ba. Sai nuni da yawa Nala ta haɗa mishi ruwan Lipton. Sauri yake yi. Zagayowa inda Farin ke zaune wadda take ji kamar za ta saka kuka, saboda rawar jikin da ta ga Ferin na yi wa barista. Tea ɗin da ke gabanta ya ɗauka ya fara sha a hankali, idanunsa na kanta. Ɗage mata gira ya yi saboda ‘'yar ƙwallon da ya hango ta taru cikin idanunta. Langaɓar da kanta ta yi tana jin sauƙi cikin ranta. Da sauri Ferin ta ce, "Mai, ya maganar mu ta jiya?" Banza ya yi da ita ta kuma na shirya komai kamar yadda ka buƙata. Tea ɗin da ya kai bakinta ta yi saurin turewa. Allah ya so bai zube ba. Ta wani haɗa rai. Maganar Ferin ta jiya na dawo mata kamar yanzu take yin ta. Haɗa idanu Ferin ta yi da Mama suka saki murmushi. "Yarinya kin yi sake, amma zan yi wani ɗan wasa yau don ƙara tabbatar da abin da nake zargi. Hakan shi zai fi bani ƙwarin gwiwar juya zuciyarki tare da ƙona ta da bama-bamai masu yawa." Ferin ce take maganar cikin zuciyarta. "I'm sorry for the not caring. I'm late." Ya faɗa mata a hankali bayan ya ga yadda ta sauya lokaci guda. Da sauri ya juya cikin yanayin hanzari ya bar falon. Da sauri Ferin ta tashi tana cewa, "To mama, sai na dawo, kin san halinsa. Zai iya tafiya idan ya ga ban fito ba." A dawo lafiya suka yi mata. Ita kuma ta fita da sauri har da ɗan gudunta. Baya son yawan magana ko naci, shi yasa ya rabu da ita. Har za ta shiga inda yake ya yi mata nuni da ta koma gaba. Dole ta koma tunda ba ta son wannan damar ta wuce ta a yanzu. Da gudu Ade ya ja motar suka bar gidan. Idanun mama na kan Farin da ta kasa wani motsi mai kyau. Tashi ta jikinta duk a mace kamar dai jiya. Mama ta faɗa tana bin Farin da kallo wanda take tafiya kamar an zare mata laka don shiga ɗakin su. "Eh, lallai yarinya kin taro wa kanki. Wannan salon naki zai yi kyau da namu salon."
Kasa haƙura Ummi ta yi saboda yadda take jin kamar Abba zai iya sauya tunani, tunda ta ga kamar ba a son ranshi ya amince ba. Dole ta yi wani abu tun kafin murnar ta ta koma ciki.
Text ta tura mishi mai zafi akan tana son haɗuwa da shi. "Shikenan, amma ga inda za mu haɗu, kar ki zo ofis." Cewar Abba kenan ya tura mata amsa cikin yanayin damuwar da yake ciki tun jiya. Da sauri ta tashi ta shirya, waya ta yi da 'yar sandar nan ta sanar da ita za ta fita yanzu. Babu wani ɓacin rai ko ƙorafi 'yar sandar ta ce, "Ki je kawai, babu damuwa, amma kar ki jima." "Yawwa, to godiya nake."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.